Mana da wani babban sako dangane da Pi Network wanda na san kowa zai ji daɗin jinsa. Na farko shine ya ake duba update na Pi. Wato misali ne, yanzu rumors ya fi yaɗuwa sama da kowane lokaci. Yanzu ko ina za ga ana sai da Pi, ana waye waye, wasu suna ruruwan cewa suna sai da Pi, ka tura musu a wallet suna siya 400 Pi, ga farashin sa USDT nan kusan 315,000 ko 314,000. So duk wani abubuwan shine yanda zaka dinga duba update ya fi kuma muhimmanci saboda raja'ar mutane da ake. Misali shine zaka ga manyan mutane suna mining Pi, ƙanana suna mining Pi, malamai, kowa za ga yana mining Pi. So rumors din ya saka ya fi yaɗuwa sama da komai. Duk wanda ko zauna ka irin, akwai masu ilimin crypto waɗanda suna da ilimi, suna ba da prediction. In suka zauna suka tsara wani abu, yanda ka san daga kamfanin Pi aka huddo da wannan maganar, haka zaka ji ta, saboda tsabillar sun san sirrin crypto da kuma sirrin ilimin irin abubuwa na crypto. Saboda haka ni shawarar da zan ba mu a wannan waje shine da akwai hanyoyin da zaka dinga bi kai da kanka kana duba update na wannan Pi din ba tare da ka tambayi wani ba. Saboda haka babban abin da ya fi amfani shine wani kalan website zaka dinga amfani da shi. Na farko dai shine Twitter. Gaskiya ni wannan na fi ganin shine dar akan wanda zaka dinga duba, duk da sun saki update ma suna sawa dai a gaban application ɗinsu na Pi din inda ake mining, amma Twitter nan ne suke da page su gwan inda zaka je ka dinga dubawa. Saboda ita Twitter kwarti kwarti, zaka ga account ɗin mutum biyar Pi. So kawai sai ka shiga ta Twitter ko kuma ka dinga searching pages din irin su Nicolas Kokkalis din dai. So yanzu dai bari mu shiga nuna muku yadda zaka je ka dinga amfani da wayanka kai ma kana duba update akan Pi, yanda ba sai an zo ana wani cika maka kai da rumors ba. Akwai hanyoyi guda biyu wanda zaka dinga amfani da su wajen duba duk wani update da aka fidda na Pi Network. Misali shine ko da a ce wani zai zo ya gaya maka wani abu, ka san hanyoyin da zaka dinga bi kai ma kana duba wannan abin guarantee ne ko ba guarantee ba ne ba, saboda yanzu rumors din da ake yadawa akan Pi yayi yawa. Na farko shine ta hanyar bibiyan shafin sada zumuntar su. Misali shine mafi akasari ma gaskiya ka dinga duba Twitter. Idan ka zo Twitter kawai kai searching Pi Core Team, gashi nan na nuna muku a gaban screen, Pi Core Team. So kana sa wannan za su shiga ma nan, shine pejin su na sada zumunta. Za ka dangana duk wani update da suke yi. Wannan shine posting din su, rabon su da posting ma gashi nan, za ku ga gashi nan tun 17 May, gashi nan da ƙasa za ka ganin 22 17 May 2022. To wannan shine last update din su akan Pi. Wannan shine irin misali suna tunatar mutane ne akan cewa su yi downloading din Pi Browser, wanda kowa ya san Pi Browser amfanin ta shine babba guda ɗaya na wajen shine KYC. Sannan kuma a ciki ne zaka buɗe wallet a cikin wannan Pi Browser kenan. So saboda haka in kana bibiyan kafafen sada zumuntan su, babu wanda zai zo ya gaya maka rumors. Saboda haka yanzu bari in je nuna muku Pi Browser da kuma yadda ake buɗe wallet din da kuma yadda zaka dinga saving wannan phrase ɗin naka a ciki. So misali, let's say bari in je kanta. So wannan shine Pi Browser na, gashi nan da ƙasa. So na taɓa shi haka zai shiga. So shi Pi Browser abin da yasa suka yi shine saboda zaka yi KYC, kuma ka sani cewa ba za ka yi transfer Pi ɗinka daga ko ina zuwa ko ina ba, wato daga wallet ɗinka zuwa wani gu, har sai ka yi wannan KYC ɗin. Zan nuna muku directory ɗin da ake a KYC ɗin kenan. Sannan kuma mafi muhimmanci shine wannan wallet phrase ɗin. Akwai wanda idan suka yi copy ɗin su suna rubuta su. So shawaran da zan baka shine idan kai copy ɗin wannan wallet phrase ɗin, ba wai rubuta su kawai za ka yi ba, kawai ka je ka ajiye su akan wani gunka. Misali shine kamar mafi akasari ne da inda na fi ajiye irin wannan phrase ɗin na Trust Wallet ko kuma ma irin na abubuwa irin wannan, na fi ajiye shi a kan Gmail ɗina. So saboda haka yanzu misali idan na je ga wallet ɗina nan daga nan tsaki kuna gani, in na shiga haka loading wallet, za su nuna min sa wannan phrase ɗin. So ga inda zan sa phrase ɗin nan. Saboda haka yanzu nan zan je in ɗauko wannan phrase ɗin. Kai ma idan ka zo nan zaka buɗe wallet, za su nuna maka copy ɗin wannan phrase ɗin. In kai copy ɗin wannan phrase ɗin, sai ka je ka kan wallet ɗin ka yi saving. So yanzu bari ne sa glitch, bari in je in ɗauko su. Sorry, zan ɗan kule saboda script. Sai ka ɗauko wannan phrase ɗin na kai ka san inda ka ajiye su dama already. In ma kan Gmail ne ko ma kan ina ne dai, kai ka san inda ka je ka ajiye a wannan abubuwan naka. Wurin duban ga Gmail ɗin shine akai shi ne. Sai ka je ka ɗauko abinka. In ka zo ka ɗauko su kawai sai ka zo ka sa su. Yanzu let's say copy ɗinsa haka, in fita in je kan Pi Browser. Na je kan Pi Browser na yi paste ɗinsu. Abin da ya sake da amfani shine ka dinga copy and paste, wato idan kai copy ka je kan Gmail kai saving, sannan kuma idan ka tashi kawai kai copy ɗinsu ka zo nan kai pasting, saboda wani lokacin hatta space ɗin da kake gani na tsakanin kalma da kalma shi ma suna counting daga ciki. Saboda haka idan har rubuta su za ka yi, misali kenan, in har rubuta su za ka yi ka ajiye su, zai zama da hatsari wataƙila in ka zo sawa ka tsallake wani space ɗin. In kuma a WhatsApp ne, WhatsApp ɗinka zai iya expire, amma kuma saving ɗin shi a Gmail, Gmail gwan ne dindindin ne. Saboda haka saving ɗin shi a Gmail a tunani na ya fi amfani. So ina taɓa nan kawai wallet ɗin zai unlocking sai shi kaman. So za ku gashi nan, nan shine wallet ɗina. So ba tare da na muku wani dogon bincike ba, bayani zan muku akan wallet ɗin ba da kuma wannan bayani dai kawai update ɗin da nake so zan nuna muku ne akan Pi. Sannan kuma yanda ake a KYC, misali in ka shiga kan asalin Pi ɗin, Saboda mahimmancin KYC shine dole sai ka KYC za ka yi transfer Pi ɗinka. In baka KYC ba, babu yadda za ka yi transfer Pi ɗinka ko daga ina ne zuwa ina ne. So amma a babban babban amfanin a KYC shine duk lokacin da misali aka tashi aka ce yau gashi Pi ta tabbata, saboda babu wanda yake da tabbacin cewa ga lokacin da za ta tabbata. Har yanzu rumors ne yake yaɗuwa, kamar yadda nuna muku a pejin su. So idan ka zo nan, za ga gashi nan Pi Browser, kana taɓa Pi Browser nan. So nan misali kafin ka taɓa wannan sign into Pi Browser ɗin, sai ka yi download ɗin Pi Browser akan Play Store ɗinka. In ka je kan Play Store ɗinka ko ma App Store ko Play Store, ni dai ga wanda nake amfani da shi na wannan. Idan ka je ka irinsa, sai kai download ɗin Pi Browser. In kai Pi Browser, kawai kana zuwa nan wajen, idan kai danna shi zai maka connecting ɗin asalin kan Pi ɗinka da kuma shi Pi Browser ɗinka. Daga nan sai kai KYC, sai kai linking komai da komai ka kai ma. Sorry. Sannan abu na biyu shine yadda zaka dinga duba update ɗin nasu shine akan Twitter akwai CEO, asalin founders na shi kai shi Pi ɗin, shine Nicolas Kokkalis ne da kuma Chengdiao Fan. So wannan mutum biyun, bari ne muku ƙasa za ku gansu. So idan har ba ka san cewa gashi nan Nicolas, wannan bidiyon sa ne, so ba sai na kunna muku bari. Idan har baka san cewa masu wa suka ƙirƙiri Pi ɗin ba da kuma wani kalan agun wasu wa zaka dinga samun update, zaka dinga ganin unverified account kawai suna posting abubuwa, kai kuma kana ɗauka kaza zuwa kana yaɗa rumors. So wa'annan su ne, ga sunan za ku ga gashi nan thanks A, wannan A ɗin shine irin na tag kenan. So irin for amazing drawing hardware, wani ya irin drawing ɗin su ne dai suna nuna mar wani gratitude irin na art kenan. Kamar yadda kuka sani dai ana design ɗin mutum kuma wani zai ɗauka ya posting kamar ya nuna mar wani hima gratitude na godiya nashi. Za ku ga sunan wannan shine founders Nicolas Kokkalis and Chengdiao Fan. Founders Nicolas Kokkalis and Chengdiao Fan, wa'annan su ne founders. Saboda haka karka je kana ganin wasu account wa'anda ba verify ba sun zo suna ta bayani akan Pi, kai kuma ka ɗauka ka je kana ta yi yaɗawa kai ma, kuma har daga baya ka zo ana maka kallon makareci. So sai ka san cewa a wani account zaka dinga zuwa kana samun update. Sannan bari nuna muku account ɗin sahi Nicolas Kokkalis ɗin. Misali, bari ma ne back ne back, bari ne nan, ina ga na yi searching ɗin shi kwanan nan ai Nicolas ɗin ma. Ma wannan ba Nicolas. Nicolas Kokkalis. Gashi nan Nicolas Kokkalis, za ku ga gashi nan daga update ɗin da aka yi zuwa yanzu ma account ɗin kawai na karuwa. Sannan shi ma rabon da posting tun September 21, September 2021, rabon da posting akan hi kan Pi Network ne. Saboda haka kar a zo ana yaɗa wani rumors, kai kuma kana ɗauka kai ma kana zuwa kana yaɗawa. Saboda haka shawarar da zan baka shine ka dinga bibiyan su, duk wani update da zaka samu kar ya wuce nan pejin Nicolas Kokkalis da kuma pejin su kansu yan Pi Core Team ɗin kenan. In ya wuce wannan gubin, duk wani abin da mutum zai gaya ma kawai ka ɗauka a matsayin prediction ne, wanda kuma kowa mun sani a harkan crypto, a harkan kuma akwai prediction. Wato misali ne akwai wanda Allah ya musu ilimin abin. So saboda haka daga binciken da suka yi bincike su ma za su gano abu kaza zai iya faruwa. So zai iya faruwa kuma zai iya kin faruwa. Saboda haka duk abin da aka gaya maka, kafin ka ɗauka ka je ka yaɗa, ko kuma kai ma kafin ka ɗauka ka zo kai wannan, ka tabbatar da cewa kana duba update. So wannan su ne page biyu da zaka dinga duba update. In kuma kana so ga abin da yake faruwa shine wasu suna yawatawa cewa ana siyan Pi, ana siyarwa, kawai kai searching Pi Network. Kai searching Pi Network, ya kai searching haka, to duk wani posting da ake yi, bari mu je kan latest. Duk wani posting da ake latest akan shi kan Pi Network din zaka dinga gani abubuwan da ake siya. Eh, guarantee zan iya ce maka ana siyan abubuwa, amma ba wai irin misali har komai da komai ake siya ba. Babban dai abin da aka fi jan hankalin mutane akai shine an sai pizza na farko, sannan kuma India suna posting cewa an sai mashin, an sai mota. Yanzu da gaskiya abubuwan suna da yawa da aka siya ba su irgu ba. So wannan su ne dai akan Pi Network. Pi Network za ku ga gashi nan Chinawa ne yawanci suke posting. Sannan idan an yi posting da China ma za ka iya zuwa ka translate ɗin shi haka, za ku ga gashi nan da Turanci. So sai karanta anyway dai da duk abubuwan da ake siya. Bari mu ga top ɗin. So za ku ga gashi nan a nan wajen, nan ma wani abu ne ina ga duk yanda aka yi aka siya suke bayani. So duk dai kar ka sake dai misali wasu su rinjaye ka. Gashi nan a Nigerian celebrate Pi 2 Day. So duk wani abu da ake yi da yawanci talla ne, mafi yawanci akasari da gaskiya Chinawa sun fi wannan. Misali shine Chinawa sun fi yaɗawa. Doris, ga wannan ma na ji mutane da yawa suna bayani akan ta cewa ita ma tana posting abubuwa da yawa akan Pi. So amma ita ma ai ba wai verify ba ce ba, sai suka ma ban yi following ɗinta ba. So a shawaran da zan baka shine dai kawai ka ci gaba da mining Pi, kai KYC ɗinka, sannan kuma ka jira lokaci. Babu wanda isa ya ce maka ga lokacin da za a launch Pi. Saboda in dai har ba Nicolas ne ya fito yi bayani ba, yawanci ma kuma akan Pi application ɗin za ku ga yana fitowa yakan yi bayani in dai har akwai wani abu da za a yi.
Saboda haka wannan shine yadda zaka dinga duba update akan Pi. Sannan kuma insha Allah inda wani abu da ya rage ko kuma da wani update, insha Allah wannan channel ɗin zan sanar da mu gaba ɗaya saboda mu karu. In ma da akwai wani sabon update, so kar ka manta ka subscribe, sannan ka buɗe alaman ƙararrawa, is very important. Insha Allah duk wani update da aka sake akan Pi, in ma har ta tabbata za a yi launching din nashi ne kwana kusa, ko kuma Nicholas ɗin yayi wani abu, saboda na riga da in ban manta ba na kunna notification ɗinsa, in ya saki wani sabon update ma akan Pi, insha Allah za ku ji a wannan channel ɗin, ko kuma ga nan ba nan, ko mutum zai ɗauka min magana, ko kuma mutum zai yi ajiye tambayansa a comment. In kuma da wani abu da baka yi ba, za ka yi ɗaukar nan ba na min magana ta WhatsApp, sun nuna maka yadda za ka wannan abun. Kawai kai KYC ɗinka, ka zauna lafiyar ƙalau, kar ka biye rumors ɗin mutane. Wannan shine shawaran da zan bamu game da Pi. Nagode.